To a nan ake kula da su 'yan postnatal, a postnatal. Sannan still ba mata kaɗai ma wanda suka haihu ba a postnatal, kamar waɗanda suka wannan aka musu wankin ciki haka, ko za a iya kai su a can, ko kuma irin matan da suka samu ɓari haka, za a iya kai su can a rinƙa lura da su a can postnatal ɗin. Sannan kuma a nan ma za ki ga wani lokacin suna ɗan kaɗan kaman abin da ake yi a wurin awo, ana yin shi a nan gurin. Irin a awon ciki, wasu matan ma already bayan sun haihu za a tabbatar dai babu sauran wani, wasu za ki ga ko da akwai 'yan biyu a cikin ɗan ƙila ɗaya aka haifa ba a haifi ɗayan ba, to za a rinƙa ɗan gwaje-gwajen nan da ake yi a can wurin awo, wurin inda ake awo, antenatal kenan, za ki ga ana iya yin shi a nan postnatal ward ɗin. Daga nan kuma idan mutum ya samu lafiya, a nan za ki ga an sallame shi. Yadda dai ake yi a dai can wa'incan wards ɗin da na yi bayani, yadda za a duk wannan admission ɗin, yadda za a zo a kwantar da mara lafiya, a yi wa'innan abubuwan, a bashi gado, a nuna mishi yadda ward ɗin yake, a nuna mishi irin su bayi da wurin da za a je a samu nurses idan akwai matsala, duk za a yi mishi wannan. Sannan idan ya zo shi ma za a admission ɗin, a rubuta sunan shi, a yi bayanin ga abin da ya kawo shi, duk za a yi. Kuma shi ma nan za ki ga doctors suna zuwa zagayen su, zo su zagaye patient ɗin su ga me yake buƙata a mishi. Kamar idan kuma yaran da aka kawo su, kamar su yaran da aka haifa suna da lafiya, za ki ga a nan gurin nurses ɗin suna wanki, suna goge musu cibiya, yana daga cikin abin da nurses ɗin suke ma yaran a gurin. In kuma yaron za a ɗan goggoge shi da yake gaskiya ki ga ba wai za a musu wanka ba ne a ce bari a kawo baho ana wanka, irin ana musu wanka. In dai babba asibiti ce, gaskiya ki ga ba a kawo wani irin a kawo wai babban baho za a ma yaro wanka. Za a ɗan dai ɗan sa auduga ce a ɗan goggoge yaro, a ɗan goggoge shi, akwai ɗan jini jini a goggoge shi kenan, a gyaggyara shi. To wannan ina ga dai abin da ya shafi babban asibiti kenan. To sannan kuma akwai ƙananan asibiti kamar irin su primary health care ɗin nan haka. Za ki ga su ba kowane innan abubuwan innan facilities ɗin gaskiya za ki ga ba su da shi. Za ki ga dai akwai wards haka, kamar wanda na taɓa zuwa, akwai irin children's ward. Shi children's ward ɗin kawai ba a raba shi aka ce ga na medical ga na surgical ba, a haɗe yake saboda ba su da wannan wurare da yawa. Sannan kuma ɓangaren mata ma ki ga kawai ɗaki ɗaya ne na mata, maza ma ki ga ɗaki ɗaya ne. Sai kuma za ki ga wani lokaci wata asibitin da maternity ɗin da labor room da kuma postnatal za ki ga a haɗe suke, a wuri ɗaya suke saboda ba su da facilities. Kuma za ki ga wasu asibitocin, wurin da na ce SCBU da na ce ana kai yara wanda kamar irin su bakwaini haka su, za ki ga ba su da wannan ɗakin. Sai dai idan yaro ya samu wannan matsala sai dai a ce to bari a rubuta takarda. Shi likitan zai rubuta takarda a ce kai ana ganin fa yaron nan ya kamata a saka shi, kai shi SCBU, yana buƙatar wannan kulawa ta musamman da zai iya samun ta a nan ba. To shine fa za a kai shi, sai a tura shi wata babbar asibiti da za a iya yin wannan abu. Sannan kuma za ki ga wasu gwaje-gwajen ma za ki ga su wa'innan asibitin ba za su iya yin ta ba. Sai a ce kamar akwai su wasu gwaje-gwaje irin wasu MRI ko CT scan wanda ya shafi wanda za a duba ƙwaƙwalwa haka. To za ki ga wata asibitin ba ta da wannan facilities, wannan kayayyakin, to sai dai a tura mutum wata asibitin. Ko kuma za ki ga akwai mutane da suna buɗe, su ba asibiti ba ce, amma kawai su abin da suke suna irin su hoto ɗin nan ne ko kuma suna su gwaje-gwaje, to sai a tura mutum a can wurin sai ya je ya yi shi. Idan ya yi dawo da result ɗin sai ya kawo asibiti sai ya amfani da shi, sai a wannan ɗin shi, sai a ba shi magungunan da ya dace da shi. Sannan kuma bayan na wa'innan kenan, kamar su primary health care haka, ko kuma haka akwai irin su general hospital irin ta kamar state. To su ma za ki ga dai gaskiya ki ga suna dai ƙoƙari, amma yawanci irin wa'innan facilities ɗin kamar gashin ƙashi za ki ga ba su da wannan ɓangaren. Ba su da wannan ɓangaren, sai dai a ce bari a tura mutum. In kamar mutum yana buƙatar wannan gashin ƙashi sai a ce bari a tura ka wata asibiti, ko kuma akwai wasu za ki ga suna zuwa har gida suna yi, su masu gashin ƙashin. To sai a wannan sai a ce su zo gida sai su yi ma mutum. Daga nan ma idan mutum ma ya iya ma ba sai ya rinƙa zuwa, ba sai ya rinƙa kiransu ba ko kuma ya rinƙa zuwa asibitin ana mishi ba. Sannan kuma wasu za ki ga kawai irin za ki ana cewa 'yan home clinic haka, ko irin wani ɗan kawai ɗan chemist ne, za ki ga ma wani kawai ya ɗan buɗe yana ɗan gado haka ko ɗan wani ɗan ya sa ɗan labule haka.
Idan mutum ƙila ya zo ko da ɗan wata 'yar typhoid haka ko kuma da wannan ya ake da suna gudawa, kawai sai ya ɗan kwantar da shi nan, bai fiye ɗan yi kwana ɗaya ba, ƙila zai ɗan ƙara mishi ruwa sai ya kwantar da shi nan. Amma gaskiya abin da ya dace mutum ya tafi asibiti, amma to kin san yanzu yadda ake ta matsalar kuɗin nan, ba kowa ba ne zai iya zuwa asibiti ko ya je asibitin kuɗi ko wani abu, amma a nan sai ya ɗan biya ɗan kuɗi ɗan ƙalilan ɗin shi, a ɗan ƙara wa mutum ruwa a nan gurin, a ɗan bashi magunguna sai ya tashi ya tafi. Wato kamar su primary health care ɗin nan gaskiya zaka ga yawanci babu nurses a gurin. Yawanci irin CHEWs ɗin nan ne, community health extension workers. Irin su suna amfani da wani abu da ake ce mishi standing orders. Za ka kamar in malaria ne kawai za a ce musu kamar ga idan mutum ya zo da malaria ga irin abin da za ki gani. Sign kamar signs and symptoms, ga alamun da za ki gani cewa wannan yana da malaria, kamar ƙila yana ciwon kai, yana zazzaɓi, yana gudawa, to ga kuma maganin da za ki ba shi. Idan kuma wannan gudawa ce diarrhea, to ga kuma ga abin da ga alamomin da zai nuna miki cewa wannan fa yana da diarrhea, shi kuma ga maganin da za ki ba shi. Idan typhoid yake da shi, ga alamomin da zai nuna miki cewa typhoid yake da shi, ga kuma maganin da za ki bayar. Idan kuma kamar masu malnutrition ne wanda ba abinci bai ishan su, zaka ga yara suna da ƙaton ciki da ƙaramin kai ko ƙaton kai da ƙaramin ciki. Kana ganin wa'innan alamomin ka san cewa abinci ne bai ishe su ba, to su kuma ga yadda za ka musu. To gaskiya yawanci su abin da suke amfani da shi kenan, standing order. Za ga yawanci maybe likita bai fiye zo su ɗaya a sati ba, ƙila weekend haka ko Asabar ko Lahadi ya zo ya ɗan gagga patient. To gaskiya yawanci primary health care abin da ake kenan. Saboda za ka ga ba su da wasu kayayyakin aiki a wurin. Za ka ga ba wasu kayayyakin aikin kirki. Kawai ɗan irin ƙananan ƙananan ciwukan nan ne za ka ga kuma da yake a yawanci primary health care zaka ga a ƙauye ne haka. Saboda kafin a je asibiti, babban asibiti nan sun ɗan samu kulawa ta farko, yawwa, da gaggawa, shi yasa suke zuwa nan. Wasu kuma za ka ga ba masu da kuɗin za su tafi waccan babban asibitin, kawai su zo nan wannan primary health care ɗin a ba su magani. Idan ya yi to, idan kuma bai yi ba, su primary health care ɗin za su iya cewa kai gaskiya wannan abun fa ya fi ƙarfinsu, ba su gane wannan cutar ba. To sai a tura ka irin kamar general hospital irin ta state, sai a tura mutum ya tafi can gurin. Sannan ko su kuma kamar irin su home clinic ɗin nan, su ne za ki ga kawai mutum ya ɗan buɗe chemist haka. Wani lokacin wani ba ma nurse ba ne, irin kamar CHEWs ɗin nan ne za ka ga sun buɗe chemist haka, za su ɗan duba ɗan marasa lafiya. Daman suna da wannan training ɗin nasu da idan ka ɗan ga wa'innan alamomi ga maganin da za ka ba mutum, sai su yi amfani da shi a haka. Wasu kuma za ka ga gaskiya ba wani abun ba a yin shi da ka'ida. Wani za ka ga a nan gurin ma har sai ya ce wai yana yin aiki. To ina ma ya ga kayayyakin aikin? Shi yasa ka ga mutane ai ta kashe su a banza a wofi. Maimakon mutum ya tafi asibiti sai ya zo nan gurin, shi kanshi bai ma san ilimin da zai yi aikin ba, amma kuma sai ya je can gurin ya ce zai iya yin mutum aiki. Kaga duk wannan bai dace ba. Sai kuma su chemist gaskiya ba za a kira shi asibiti ba. Kawai dai wuri ne dai da za ga yawanci wasu idan an ba su magunguna suke zuwa su siya. Wani kuma kamar wasu suna ma kansu treatment a gida. Idan mutum ya je yana ɗan ciwon kai sai ya ce kai bari in tafi chemist in je in siyo magani. Dama kowa ya san dai paracetamol ne, Panadol ake siya. Wani kuma yana gudawa, bari dai a je a siyo Flagyl, dama an riga an sani cewa ga maganin da ake zuwa a siya. To kin ga wannan ba za ki kira ta asibiti ba. Daga nan kuma sai wanne zaka akwai kamar wasu irin kamar su dispensaries haka. Ko da ke dispensary za a iya haɗa su kamar da primary health care. Kamar mutum ya ɗan ji ciwo haka, za a ɗan wanke mishi ciwo, yana iya zuwa can gurin ya je a mishi. Ko kuma kamar idan mutum ya je asibiti amma ba kwantar da shi aka yi ba, akwai allurai da za a yi mishi, sai ya ce to ai a layin mu ma akwai wata dispensary ko kuma akwai wani chemist, bari in je can gurin sai a rinƙa min a nan gurin. To sai kaga ana wanke mishi ciwon a nan gurin, ƙila saboda can gurin ya mishi nisa. Yawwa, kuma harkar kuɗi haka da a je a yi ta zuwa can asibiti ana zuwa, wanda dai nan za su iya su wanke ciwon ko kuma su mishi allura, to kin ga duk za su iya bashi a nan gurin. To sai a ba mutum a nan gurin. Wani lokacin ma ƙarin ruwan ma wani lokacin za a iya zuwa a yi a nan gurin. Suna ɗan ƙara ruwan kaɗan kaɗan. Wasu kuma za ki ga akwai nurses ɗin da kamar mutum yana aiki a asibiti haka, kuma ka ga yana ɗan zuwa gida saboda an san wannan ai wannan ma'aikaciyar asibiti, a ce to akwai wata ma'aikaciyar asibiti nan maƙwabciyar mu, bari mu je mu kira ta man ta zo ta duba. Ana zuwa shi ma dai wannan a duba gaskiya. Saboda yau da kullum kana ganin yadda ake yi, Kana ganin wayannan cases ɗin asibiti sosai saboda kana da experience akan abin, to za ma ka iya kai ma kanka ka bada maganin a nan gurin. To wayannan su ne kashe-kashen asibiti da muke da su, wanda ya fara daga kamar su in daga sama ne, kamar daga su federal hospitals haka na tarayya kenan, akwai kuma state na jiha, akwai irin su primary health care irin wanda aka gansu a ƙauyuka, akwai irin su dispensaries. Su ne dai karkashe-karkashen asibitocin da muke da su a nan ƙasan, musamman nan ƙasan.